Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, sunana Jamilun Kulu, kuma kamar yadda aka sani dai nakan kawo muku hira da mutane mabambanta. Yau dai gashi mun yi tattaki zuwa garin Kaita. Insha Allah ku biyo mu sannu a hankali don jin wannan tattaunawa da za mu yi da ɗaya daga cikin 'yan uwa shaƙiƙai na wannan bawan Allah da wannan waƙi'a ta faɗa mawa. Malam, za mu so mu ji sunanka.
To, ni dai sunana Babangida. Laƙani na Babangida Kaita.
Babangida Kaita, za mu so mu ji sunanka kai ma dai kafin mu tai ga Babangida. Ɗago kanka.
Sunana Ahmad.
Sunanka Ahmad. Ahmad, kai ai da ake cewa da an gani babu tambaya ko? Malam Babangida, ya aka ji da haƙuri na faruwar wannan lamari?
To, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah shi rahama, Allah ya cikanci.
To, amin saboda Amin saboda annabi.
Alherin Allah ya san mashi.
Malam Babangida, lokacin da wannan labari ya zo cewa ga wannan waƙi'a da ta faɗa ma sarki, ya kuka tsinci kanku a cikin wani irin hali kuka samu kanku da kuka ji wannan labari?
To, ni dai a matsayina na magajin Abu Makamanna.
Na so in maka wannan tambayar na manta, ya kuke da shi?
Sananne ne.
Ya kuke da shi a alaƙa?
Magajin shi ne ni, ƙanina ne.
Na'am. Uwa ɗaya uba ɗaya.
Uwanmu guda da shi.
Na'am. Na gane.
Ƙanina ne.
Na'am.
Kuma wannan al'amari da ya faru bagatatan. So saboda haka ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Saboda shi al'amari irin wannan tun muna jin abin wai wai abin kamar wasa. Har ta kai ga dai mun samu tabbacin wannan al'amari ta hanyar aminin shi wanda ya kai goro ya kai mari akan ganin cewa ya ba da gudunmuwa 100% ko ma ya ba da gudunmuwa fiye da 100%.
Gaskiya ne. Wa kenan?
Wato Alhaji Bage. Ɗan Tudun Wada wanda ke nan Katsina.
Na gane.
So ya yi fafutuka fiye da yadda ba a tsammani. Fiye da ma mu dangin shi.
Allah sarki.
Yawwa, to kuma daga baya muka samu tabbacin wannan al'amari cewa Abubakar babu shi. So wannan al'amari sai mu ma Abubakar murna, ba kuka za mu yi mashi ba, saboda dukkan musulmi yana son shahada irin wannan, saboda ya tafi nema, ba kuma da zalunci ya tafi ba, ya tafi nema. Kuma wurin ya ƙwaci rayuwar shi, ya ceci rayuwar shi daga waɗannan azzalumai. To daga nan suka fi ƙarfin shi, Allah ya kawo mashi wannan ibtila'i na rasuwa, ya zama ƙarar kwanan shi. So wannan ya yi shahada, shahada kuma mai ƙarfi.
Gaskiya.
Yawwa.
Malam Babangida, amin saboda annabi.
Allah ya ji ƙanshi, Allah ya kai alheri gare shi.
Amin saboda annabi.
Allah ya kyautata bayansa.
Amin saboda annabi. Malam Babangida, daga lokacin da abin nan ya faru har zuwa lokacin da aka tabbatar da cewa sarki babu shi, shin akwai waya da aka yi da shi cikin dangi wanda ya yi waya da shi ya tabbatar da ya ji muryar shi a cikin ku ko a cikin wasu wanda suke mu'amala da shi ta rayuwa?
To, akan wannan buge-bugen waya da ake ta yi, an samu nasara guda ɗaya zuwa biyu, wanda wani ya ji muryar shi, amma sai ya nuna masa cewa wannan ba muryar shi bace ba. To daga baya sai suka ce mashi shi ne, amma bari mu baka wani wanda ke kusa da shi kai magana da shi. Shi kuma wannan bawan Allah ba kowa ba ne ba, Musa ne, ƙanin Isiyan Teacher wanda yake garin Tigirmas.
Tigirmas.
Gabacin Katsina cikin gari. Yawwa. To ƙanin shi ne shi ma da aka yi kidnapping bayan sun je sun anso Isiyan Teacher. To yana tare da Abu a wurin. Ya ba da waya aka yi magana, shi ce lallai alhin shi ne, sai dai murya shi cike ba ta fita. So ka san mutanen nan ba ka sha masu.
Gaskiya ne.
Komi na iya faruwa. Suna iya attacking ɗin kowaye, sai in ka ce ba shi ba ne ba ga abin da zai faru. To amma dai muna da yaƙini saboda daga baya bayan an so Musa ya dawo gida, ni na je har gidan su Musa na yi magana da shi, ya tabbatar mana cewa lallai alhin shi ne. Yawwa.
Malam Babangida, ka san Annabi ya ce duk tafiya, kowace irin tafiya ce ana son jagora.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya sani Abu ya yi jagoranci a Kaita, wanda duk wanda zai zo alherin Abu zai hiɗi, har yanzu ba mu ji wanda ya saɓanin alheri ba game da shi. Shin akwai wani shiri da aka yi na wakilta wani daga cikin ko yaran shi na farauta ko daga cikin 'ya'yan shi na tsatso ya zama jagora, kamar yadda Abu duk wanda ke ƙasar Kaita kaf, in dai mahorauci ne, na faɗi da babban murya, duk wanda ke ƙasar Kaita kaf in mahorauci ne yana zuwa farauta waje, to mun tabbatar da cewa Abu ne jagoran shi. Akwai wani shiri da aka yi yanzu Na wakilta wani ya zama jagoran Abu, ko koya abin yake?
To ai tsaya ka ji.
Ya zama jagora irin Abu.
Tsaya ka ji, ga malam. Abu ba wai ƙasar Kaita kabba, ina jin gabaki ɗayan jihar Katsina da kuma wasu sassa na cikin Najeriya, Abu jagora ne na farauta.
Ba wai bane.
Kuma mu nan gidan, mu nan gidan gadon ta muka yi.
Gaskiya ne, ya taɓa hidi.
Gadon ta muka yi. Saboda kowa ya san Atta Saraki.
Ba wai bane wannan.
Yawa. Tun Sarkin Sullubawa Husaini ya yi takama da ita, ya yi alfahari da ita kan harkar tauri. To dan da ita tana mace. Kuma sannan Sarkin Sullubawa Sule na Kulema da Haruna sun yi alfahari da mahaifinta Bala Badungu. Saboda haka duk wani tsohon ɗan farauta wanda ya shafi shekaru irin waɗancan na baya baya lokacin Sarkin Sullubawa Sulai na Kulema, duk wanda ya tashi wannan lokacin ya san da Bala Badungu. Kuma Abu a yanzu wannan lokaci, kafin Allah ya mashi wa'adi, gabaki ɗaya babu kamar shi.
Gaskiya ne.
Babu kamar shi. Sai dai mi Allah ya kai rahama gare shi, Allah ya karɓa mai shahadar da ya, Allah ya albarkaci zuri'ar shi.
Amin saboda
Kuma batun magana kai man magana cewa wai akwai wani shiri aka yi, mu tsakani ga Allah, ko cikin yaran shi yan tafiya farauta ko cikin mu zuri'ar shi, gaskiya wannan shirin ba shi ne ke gaban ba na cewa mu samu wanda zai jagoranci wannan tahiya. Wannan ba shi ke gaban mu ba. Mu alhinin da ke gaban mu shi ne ke gaban mu, ko ba gaskiya ba? Gabaki ɗaya yaran shi ma kakaf waɗanda yake fita da su farauta, babu mai tunanin wannan.
Haka ne.
Yawwa, abin da ke gaban su shine kawai ya za a yi su taimaka ma zuri'ar shi.
Malam Babangida, ya ake cewa allura ta tono galma. Wata rana mun taɓa hira da shi, Allah ya ji kanshi, yake cewa Anti Saraki idan aka yi mata kirari, aka yi mata kirari, in ta ihu na'ura ma ba ta ƙara aiki. To kaga ko tun daga ni ga ka, Malam Babangida.
Allahu akbar.
Ya raba mu.
Allah, Allah, Allah,
Malam Babangida, ta kai ƙarshe. Ya ce su jikokin Anti Saraki wanda ba su tsoron mutuwa. Malam Babangida, mai raba ni da kai baka bani maganin kare ba sai dai Allah. Sannan Malam Babangida, daga lokacin da sarki ya rasu zuwa yanzu, kamar da kai magana cewa wannan abu na alhini shine gaban ku, ku zuri'a shi baki ɗaya. Shin daga cikin aminai, ka faɗi cewa Alhaji Bage aminin shine na kusa. Akwai wani tallafi? Kowa ya san dai Abu ya yi gwagwarmaya ta siyasa. Akwai wani tallafi da wani ɗan siyasa ya taɓa baku a gwamnatance game da wannan rashi da kuka yi na wannan babban jigo namu?
Gaskiya alhamdulillah, a lokacin da ake tafa fitukar ya za a yi a ga an samu fansashi, daidai gwargwadon hali mun samu tallafi ta hannun
Wada Protocol.
Kafin Wada Protocol, ciyaman na ƙaramar hukumar Kaita, Injiniya Bello Lawal Yan Ɗaki, ya aiko da gudunmuwa ta ₦100,000
Alhamdulillah.
ta hannun PA Kabir Kayiya, wanda ni nan shaida ne, ta akawun ɗina suka shigo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma muka ciro su.
Kai kowa zama shaida ka.
Muka ciro su, muka kawo su gidan. To abin ya zo daidai lokacin da akwai ƙarancin abinci a gidan. Ya za a yi? Saboda muna da tabbacin cewa kamar shi a Bage, Alhaji Bage ko, ya ɗauki alƙawalin duk yanda za a yi, akwai hanyoyin da za a yi, akwai wanda zai ba da gudunmuwar ko nawa ne za a kashe a anso shi, za a iya kashe a anso shi. To sai muka kai wannan gudunmuwa ta 100,000 wadda siyaman Injiniya Bello Lawal ya bada ta hannun Kabir Kayiya, aka so abinci, wanda a Musubahu, ana ce mashi Mai Zabuwa, shaida ne, da sauran wasu aminan shi, yaran shi. Allah kuma ya saka mashi da alkhairi.
Amin saboda Annabi.
Allah tabbatar da alkhairi.
Amin.
Sannan kuma daga baya mun samu gudunmuwa ta ₦40,000 daga hannun ɗan majalisar mu mai wakiltar Kaita, wanda ya zo har gidan nan, ana ce mishi Sirajo Kwaskwaro ko, shi ma ya zo har gidan nan.
Ya ba da 40,000, wannan a hannuna ta zo, na kuma miƙa ma iyalin shi take yanki.
Allahu akbar.
Allah saka masu da alheri.
To, amin.
Da waɗanda suka yi ta addu'a da kuma waɗanda suka niyyar taimakawa, Allah ba su ikon taimakawa.
Amin. Amin saboda annabi. To, Malam Babangida, duba da cewa mun riske ka a cikin lokaci kana sauri, amma akwai abubuwan da lallai lallai muna buƙatar mu ji su a gare ka. Ba mu sani ba ko in mun sake neman dama za ka ba mu dama mu tattauna da kai, saboda ita akwai alƙawalin da sarki da shi ya tafi a zuciyar shi. Muna da wata tasha, Farin Wata TV, da in zai yi hidima ta arziki mukan zo mu ziyarce shi a yi abubuwa, kuma su ma suna miƙa saƙon ta'aziyyar su ga wannan gida na wannan bawan Allah. Sannan ya faɗi, ya ɗan fara bada tarihi na ita wannan Anti Saraki kan ɗan abin da ya sani, tunda ya ce su ma ba su santa ba, amma dai tsatsanta ne su, dan yana haɗin cewa su tsiya sun wuce roƙonta ga hannu, gadonta suka yi, sun wuce su roƙe ta a leda. So in ka ba mu dama wata rana, muna so ka nemo mu tarihin ita wannan Anti Saraki, domin na tabbata har ga Allah mutanen duniya shi wannan ita wannan Anti Saraki, an ce akwai wani wanda Abu ɗin ya taɓa faɗi min sunan shi a wata hira da muka yi, na manta sunan shi, an ce tare suka yaƙi da ɗan Waire.
Duk
To lalle muna buƙatar, kuma ya ce min shi ma ko kakan shi ko baba yake gare shi. To kaga kamar da yake hidi, wannan gida ba gida ba ne inda za a roƙi tsaya ga hannu, a gadon ta akai kuma akwai ta. To muna so tunda yanzu mun riske ka zaka tafi gona, ka samu lokaci wanda in mun nema za mu samu, za mu zo insha Allah. Mun alƙawalanta ma masu kallo, kowa ya aje mu tambayar shi a comment section, za mu zo ka an samu wannan tambayoyi da za mu yi.
To ba matsala, insha Allah ta'ala. Kuma zan dan koma baya. Alhaji Wada Protocol, Allah ya saka mashi da alheri.
Amin saboda.
Alherin Allah ya san mashi.
Amin saboda.
Allah kare mai sharri da makirci na halitta.
To amin saboda.
Ko ma wace irin halitta ce, Allah kare mai makircinta.
Amin saboda.
Allah kare mai ɗauka. Shi ma ya ba da gudunmuwa gagaruma, wanda ko a lokacin da ya zo nan ya ba da gudunmuwa ta ₦100,000 ga iyalin
Lokacin da ya zo. Lokacin da ya zo.
Eh, bayan wannan kuma duk kuɗin da aka ce wajen ₦950,000, mafi akasari kusan 700,000 daga hannun Alhaji Wada ta hito.
Kuɗin fansar da aka bada.
Kuɗin fansa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan bage ya tabbatar man da wannan, kuma ya tabbatar man iyalin shi da wannan. Allah ya saka masa da alheri.
Amin saboda
Sannan kuma batun magana tarihi na Anti Saraki ko na asalin na yadda take, to wannan ba dan da kai wannan magana ba, wallahi zama guda ya fi ƙarfin in baka tarihin Anti Saraki, saboda Daga ni baban gida sai magajiyar shi ko magajiyarmu wacce take Rakiya, mu biyu muka tashi ɗakin Anti Saraki.
Dama ba za a yi shi a zama guda ba. Shi Abu. Kun san ta ma kenan sani na sosai.
Jikoki. Kuma da kake magana cewa na'ura in ran ta ɓaci ba ta tashi, a lokacin da ina secondary school, na gama secondary school, lokacin da na ɗan fara wata sana'a haka ta ɗaukar hoto, amma ni sai na ce bari in fara da gida. Gabana na zo nan in ɗauki Anti Saraki hoto, wallahi ina nuna ta kyamara, wallahi ina nuna ta kyamara, wallahi sai ta kama hayaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar.
Ran taɓa ce. Rakiya ta ce mata, "Duba ki gani."
La hawla wala
Ki dalla ƙyale dan buro uba lalatacce, ni za ku riƙa nuna hotona cikin duniya?
Allahu akbar.
Bayan na tafi, a sai dai ku hidi sunana, kuma har yanzu babu hoton Anti Saraki.
A to tunda kaga da zaka ɗauka ya
Sannan kuma ba ni mancewa ba ni mancewa akwai ran da ake yin aikin national ID card, katin shaidar zama ɗan ƙasa, wancan na farkon, ba wannan ba, wanda hukumar DNCR ta ɗauki ɗawainiyar wannan aikin. Wallahi sai dai ita kanta na'urar ɗaukar hoton ta lalace. Gabana ni an yi wannan, ni na lallashi Anti Saraki, na ce tashi mu ta gida.
La hawla wala quwwata illa
Saboda mutane ne da dama. Ya ce sai ya ɗauke ta hoto, ta ce hoton ne, ta ce kai ba a so. Ni yanzu Eh, ta ce ba a so.
Ta ma wasa yanka ɗan ƙasa.
An dai cika dukkan bayananta, amma wallahi tallahi ɗaukar hotonta wallahi ya gagara.
Amma hoto ya ƙi samuwa. Allahu akbar. Kai.
Nan taɓa ce ni na kama Anti Saraki muka taho gida.
Allahu akbar. Allah ya ji kanta ya
So kuma idan ranta ya riga ya ɓaci a cikin kasuwa, To ko tiya da yake tana sana'a awo, ko tiya wannan ba ta riƙe dinin nan.
La quwwata illa billah.
To kaɗan kenan.
Na Kaita.
Yawa.
Ganyen gamji, Allah ya ji kanshi, ya ce ba su haɗuwa gabas sai yamma. Wannan kalmai ina bin ka bashin ta idan na dawo. Abu na ƙarshe.
Na'am.
Akwai wani tunani da kake yi a zuciyarka, tunda duk wanda ya ga irin wannan tsantsaɗe da ake ma mafarauta, kusan duk wanda za a ɗauka jagora ne. Yanzu duk wanda ya san Abu, kamar da kai magana, ba a Katsina ba, a Najeriya gaba ɗaya, duk wanda ya san Abu, duk inda Abu zai shiga ya san Abu jagora ne. So sai kuma aka ce gashi yau babu Abu. Kuma bayan Abu akwai wani abokin shi, aminin shi da aka taɓa ɗauka, shi ma Bala Mai Nama, shi ma a ɓangaren su can inda yake shi ma jagora ne. Me ka fahimta da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, Malam Babangida?
To wannan al'amari sai dai mu bar wa Allah, shine mafi kowa, mafi sanin komai a cikin wannan al'amari, ya fi kowa sani. Yawwa, in akwai sa hannun wasu, to Allah ya sani. In kuma kaddar ce ta zo haka, Allah ya sani. Mu duk wanda ya Allah ya shirya shi wajen irin wannan farauta, to ai yayi shahada.
Ba wai ba ne.
Malamai ma sun ce ba a ma da buƙata a yi mai sallah. Yawwa, saboda Allah ya sallace shi.
Ma wani hadisi manzo Allah na cewa man qatala duna malihi wa irdihi da kalal jannata, wanda duk aka kashe wurin kare dukiyar shi ko mutuncin shi, to ya ma shiga aljanna.
Ya ma shiga.
Ba ma zai shiga aljanna ba, ya shiga aljanna. Manzo Allah ya ce.
Ya shiga Hakika.
Kai ban kwana da masu kallo musu ce ka tafi gona.
So maganar gaskiya, samun wanda zai gaji Abu Makamanna a Kaita, to sai ya kai zuciya shi nesa. Farko dai ba cin amana, akwai haƙuri, akwai juriya, akwai kuma biyayya. Ko mun kankanta ka, in dai baka rena shi ba, to kuma in Allah su arda za ku kwashi lahiya, zai durƙusa gaban ka.
Ba wai ba ne wannan.
Ko wane ne kai.
Ba wai ba ne wannan.
In dai akwai biyayya, sannan kuma dukkan zuri'a ta Saraki gabaki ɗayanta kakaf, to ba ta tarayya da ɓarawo da maci amana, ba ta tarayya da su.
To, Malam Babangida.
Da wannan zan rufe wannan hira tsakanin da ku, sai Ubangiji Allah ta'ala ya sake sada mu da alherin shi. Yanda ka zo lafiya, Ubangiji ma Allah ta'ala, Allah ya maida ku gida lafiya, Allah ya maida ku ga zuri'a ku lami lafiya. Allah ya sake sada mu da wani alkhairi.
To Amin. Saboda annan, Malam Babangida, muna godiya. Ni dai magani na ba haƙura ne ba. Allah buɗa.
Amin, amin.
Tado kanka a ganka. Sarki ya ce tado kanka mutane su ganka mana. Sarki, ka tada kanka a ganka. Sarki ya ce wanda yake bin su, in Allah ya yarda, wata rana a wata hira da muka yi da shi Farin Wata TV a garin Allemi, bikin nan da ya na ƙarshe kafin rasuwar shi.
Hakika.
Ya ce Baushe kai namu ne. Ya ce in Allah da duk mai bin mu wanda ya ba mu amana, in Allah ya da ƙarhi bai kama shi, mai ta ba ta kama shi, ya sun ko kaye kaye ga banza. Za mu je a kullo man koko ya lissafin yake. Dan ka san dai ba zan ƙyale ka ba in ti hannu biyu ko? Malam Usman ko?
Allah ya kawo ka lokaci na gaba.
Eh.
Ahmad sunan shi.
Ahmad, Malam Ahmad.
Insha Allah ta'ala.
Malam Ahmad, za a kullo mana koko dai. To shikenan. To Malam Ahmad, kai ma muna miƙa maka ta'aziyya na faruwar wannan abu. Ubangiji Allah ya ba mu haƙurin rashin Abu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya sa Abu yana aljanna. Ubangiji Allah ka tallafi zuri'ar shi albarkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Duk wata fitina da wani abu wanda ba a so, Ubangiji Allah ya kauda shi ga wannan zuri'a ta Abu. Ubangiji Allah ya haɗa kanunsu gaba ɗaya. Mu kuma amanar da muka riƙe tashi, Ubangiji Allah ya sa mu riƙe ta haka har mu ma bayan ranmu, alfarman manzon Allah. Sunana Jamilu Baushe, dan autan mahalba na garin Katsina. Akwai alƙawari tsakaninmu da Malam Babangida na ya ce wai shi ma Anti Saraki sai dai ya ɗan hida abin da ya sani, amma daɗin da na ji, tunda Malam Babangida ya san Anti Saraki, ya riƙe hannun Anti Saraki da kanshi sun tafi gida. To kai kau ka san zaka ji labari ko ba komi. Ku biyo ni sannan a hankali. Duk mai tambaya ga Malam Babangida zai iya rubutawa a comment section ko kuma lambobin waya da nake sanyawa a bidiyoyi na. Mai buƙatar ba gidan Abu tallafi, ko na kuɗi, ko na abinci, ko na sutura, ko duk abin da ɗan adam ke rayuwa da shi, zai iya tuntuɓa ta a lambobin waya. Insha Allah kuma za mu zo kafa da kafa, za mu bada abin da aka ba da kamar yadda aka sani. Na gode, sai mun haɗu insha Allah a karo na biyu.
To masha Allah.